Duk abin da kai sai an maka wallahi. Ko menene? Khairan imma khairan aw sharran. Anan na kawo muku kissan wani bawan Allah da yake ake bayani akan la tu kama tudinu tudan, kamar yadda kai haka za maka. An ce dattijo ne, mutumin kirki ne, yana harkan kasuwanci, yana siye da siyarwa, yana da yarinya budurwa, yana da kuma yaro namiji matashi. To uban yana zuwa yana kasuwanci gurare gurare haka, to sai ya tsufa, sai ya zama bai da ƙarfin yawo. Me zai faru? Sai kira ɗansa, babban ɗan nasu, sai ya ce to yanzu ban da ƙarfin shige da fice, yanzu kai zan ba mu amanan kasuwancin nan, ni sai in huta. Ya ce ka ji tsoron Allah, ka kiyaye amana. Dan ya aiki kasuwancin, ya shiga garuruwan da uban ke zuwa yana harkan kasuwanci. Ɗauki tsawon lokaci. Wata ranar uban na zaune a gida, sai wannan ita yarinyar tashi budurwa, ƙanwan wancan kenan, sai wani ya zo yana sallama a ƙofar gida, yana so ya siya abubuwa na kasuwancin da suke siya. Sai ita yarinyar sai ta fita, tunda uban ba wani ƙarfi gare shi ba, sai ta fita domin ta ga kowa. Tana fita, shi kuma sai shedan yana kallanta, sai shedan ya sa mishi sha'awanta, sai ya kama mata hannu haka. Da ya kama mata hannu, sai ta fisge hannun, sai ta koma gida tana kuka. Uban sai ya ga tana kuka, ya ce me ya faru? Sai ta ce ai wani ne daga wannan da ya zo a sayan abu shine ya kama ma hannu. Sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce duk yadda aka yi ɗana ya yi wani abu a wani wuri. Duk yadda aka yi ɗana ya yi wani abu a wani wuri. Uban ya zauna ya ɗauki tsawon lokaci yana jira ɗan ya dawo. Ɗan yana dawowa ya zo da riba masu yawa, amma da ya zo sai ya ga uban ba cikin farin ciki yake ba. Sai ce ya baba, na zo da riba, na ga ko yaba mun ba kai ko sannu da zuwa. Sai ce a zauna, tsakaninka da Allah da ka tafi kasuwancin nan ba abin da ya faru? Sai ce me ya faru? Gashi nan na zo maka da riba da yawa, me ya faru? Sai ce a ka dai gaya min gaskiya, ka dai tuna, ba wani abin da ya faru. Sai tsaya, sai dogon tunani, sai ce eh, akwai wani abin da ya faru. Sai ce me ya faru? Ya ce wata ta zo siyan kayana ne, a lokacin wallahi ban iya mallakan zuciya na ba, wallahi sai na kama mata hannu. Sai ce to abin da kama wancan shi ya kama kanwanka, da ka ƙara sama da haka shi ma da ya ƙara. Haka abin yake. Kakkai tunanin wani za ka zalunci wani ko ka taɓa mutuncin wani ka tafi a banza, ƙarya kake, wallahi ƙarya kake. Ko ba jima ko ba daɗe sai ka girba abin da ka aikata. To mutane suna ganin kamar rayuwa ka yi abu ko ka zalunci wani ko ka ci mutuncin wani ko ka ci zarafin wani, ka ɗauka wai za ka tafi a banza. Ƙarya ne. In ba a rama a kanka ba sai an rama a 'ya'yanka. In ba a rama a kan 'ya'yanka ba sai an rama a kan wa? Jikokinka. Sai abin ya taɓa su. Wannan yana daga cikin abubuwan da mutane da suke abubuwa irin waɗannan ba sa la'akari da su, tunanin abin da muka yi me zai kai ya komo. Wani abin ko don 'ya'yanka ya kamata ka riƙa ɗaga ƙafa ma. Allah ya shirya. Yana da kyau. Kun ga mataki na nawa kenan? Na farko ko? Sai abu na biyu, athani na biyu shine an yanhahu an zalika. Duk wanda ya ɗauko gulma ya kawo maka, to ka hana shi. Wa yansahu, ka mishi nasiha, wa yuqabbiha fi'lahu, sannan ka nuna mashi girman da munan abin da yake aikatawa. Habawa ne, ya za ka yi karɓa ɗauko maganganu ha kawai? To yanzu kai da ka ɗauko magana, me fa'idan ɗauko mu? Sai ka gaya mashi haka, menene fa'ida? Dan Allah idan mutane sun faɗi kaza kana ka daina gaya min kawai. To so what da suka faɗa ɗin, me ya same ni? Jama'an fahimta? Idan ka mishi haka, to shi kanshi zai fahimci wa? Zai fahimci inda in dai mai son gyara ne, mai son gaskiya ne, zai gane, zai gyara. In kuma ba mai son gyara ba ne, to zai fahimci kai ba abokin tafiya ba ne, tunda kai ba mugulmaci ba ne. Ƙarshe sai wa? Sai dare. To kuma darewan ya fi alheri. Sai ka ce Allah ya raka taki gona. Sai abu na uku, athalisu na uku shine an yi bighidahu fillahi azza wa jalla. Wannan din da yake kawo gulman, ka ji haushin shi saboda Allah, ka nuna mishi baka kaunan abin da yake yi. Fa innahu baghidu inda Allah, baghidun inda Allah, saboda shi maƙiyi ne wajen Allah, Allah yana jin haushin sa. Wal bughdu fillahi wajibun, kuma yin kiyayya da wani saboda ya taka dokar Allah wajibi ne ga musulmi. Haka shine abu na nawa? Na uku. Na uku shine ka nuna mashi ka ƙi shi, saboda akwai matakin da zaka yi gaya mashi ya ƙi dainawa. Sai ka riƙa nuna mashi cewa kai yanzu ba ka son alaka da shi ma kawai, shi kai kawai ya bari. Jama'a an fahimta? Ɗaiɗai ku ne masu iya ɗaukan irin wannan wa matakan, da yana da wahala gaskiya.
Yana da wahala, don wasu galibi abin da muke ɗauka shine wanda za su daga kawo mana maganganu, muna ɗauka cewa masoyanmu ne. Kan fahimta? Shi kuma masoyi ba ta nan ne ake gane masoyi ba. Ta inda ake gane masoyi shine lokacin da bala'i zai same ka, zai tsaya akan bala'in. Da abin da ya same ka na alheri zai appreciating nasa, ya ta maka fata alheri. Duk lokacin da bala'i ya taso maka, zai tsaya maka. Amma ba wanda zai je iya abin da zai iya na zamantakewa ga shine ɗauko abin da wasu suka faɗa ya kama ka ba. Wannan shirme ne, ba soyayya ba ne, ba soyayya ba ne, shirmin banza ne kawai.